Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. A shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji ɗalibai a Iran sun shiga rana ta biyu a zanga-zangar da suke ta ƙin jinin gwamnati bayan hukumomi sun kashe dubban masu zanga-zanga a watan da ya gabata. An bayar da rahoton kashe guda daga cikin masu safarar miyagun ƙwayoyi a Mexico. An saki fursunoni 16 a Venezuela yayin da rahotanni suka ce sama da 200 sun tsunduma yajin cin abinci. To ko waɗanne ƙa'idoji ake bi wajen yi wa 'yan majalisa kiranye a Najeriya?
'Yan mazaɓarsa sai fiye da kada su kashe kashi 50 su sa hannu a rubuce su ce su ba su amince da wakilcinsa ba.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na amsoshin takardunku bayan kun sha labaran duniya. Kuna tare da Zulaiha Abubakar. Ɗalibai a Iran sun shiga rana ta biyu a zanga-zangar da suke ta ƙin jinin gwamnati bayan hukumomi sun kashe dubban masu zanga-zanga a watan da ya gabata.
Videos from Tehran University of Science and Technology.
Wakiliyar BBC ta ce hotunan bidiyo daga Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Tehran sun nuna masu zanga-zangar na faɗin mutuwa ga mai mulkin kama karya. Wani ayarin masu zanga-zanga ya yi arangama da masu goyon bayan gwamnati. Kafafen yada labaran ƙasar sun ce akwai mutanen da suka fake da ɗalibai domin kaiwa masu goyon bayan gwamnatin hari. Zanga-zanga dai ta ɓalle sakamakon matsin tattalin arziki a watannin Disamba da Janairu, amma daga baya ta rikide zuwa ta siyasa. Ministan harkokin wajen Iran ya ce har yanzu tawagar tattaunawa da Amurka na ci gaba da tsara tayin da za ta gabatarwa da Amurka game da shirinta na nukiliya. Abbas Araghchi ya ce akwai yiwuwar ya gana da wakilin shugaba Trump Steve Witkoff a Geneva ranar Alhamis. Mr. Araghchi ya ce ina fatan in mun je can za mu shirya tattaunawa sannan mu cimma matsaya akan abin da muka shirya. Ya sake jaddada cewar shirin inganta makamashin nukiliyar Iran baya cikin batutuwan da za a tattauna. Mr. Trump ya baiwa Tehran wa'adin wato ƙasa da mako guda su cimma matsaya ko kuma su fuskanci hari. An bayar da rahoton kashe guda daga cikin masu safarar miyagun ƙwayoyi a Mexico a wani samame da jami'an tsaro suka kai. Nemesio Oseguera 70 wanda aka fi sani da El Mencho shine jagoran ƙungiyar masu safarar ƙwayoyi ta Jalisco New Generation ta ƙasa da ƙasa. A baya Amurka ta sanar da tukuicin dala miliyan 15 ga wanda ya nasarar cafke shi. An kai wa El Mencho samame a birnin Tapalpa da Asuba. Gwamnatin Mexico bata sanar da kashe shi a hukumance ba, amma an kunna wa gwamman motoci wuta a jihar Jalisco. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. An saki fursunonin siyasa 16 a ƙasar Venezuela yayin da rahotanni suka ce sama da 200 sun shiga yajin cin abinci. Shugaban ƙungiyar da ta jagoranci kare fursunonin ya ce ba a bayyana sunayensu ba. Alfredo Romero ya ƙara da cewa sun samu cikakken 'yanci saɓanin a baya da ba a basu izinin barin ƙasar. Gwamnatin riƙon ƙwarar Venezuela na fuskantar matsin lamba ta saki sauran fursunonin siyasa. Sama da fursunoni 1,500 ne suka nemi a sake su ƙarƙashin sabuwar dokar afuwa da majalisar ƙasar ta amince. Rikici tsakanin Rwanda da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ya yi tsanani sakamakon ɓullar ƙungiyar 'yan tawaye mai alaƙa da kisan kiyashi a Rwanda. Kinshasa ta dage ƙungiyar 'yan tawaye mai alaƙa da kisan kiyashi a Rwanda FDLR ba barazana ba ce. Sannan ta zargi Kigali da fakewa da batun wajen abin da ta kira mamaye gabashin Congo mai arzikin ma'adanai. Ministan harkokin wajen Rwanda ya yi Allah wadai da ikirarin da ya ce farfaganda ce. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ƙungiyar 'yan tawayen FDLR na da alaƙa wato na da aƙalla mayaƙa 1,000 a halin yanzu. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar da filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na amsoshin takardunku na wannan makon daga sashen Hausa na BBC. To tambayar farko ta fito ne daga Kabiru Kwangila Flyover Zaria, wanda ya ce a tambaya masa waɗanne ƙa'idoji ake bi wajen yi wa 'yan majalisa kiranye. To domin amsa maka wannan tambayar na tuntuɓi Farfesa Kamilu Sani Fagge, malami a tsangayar nazarin siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano.
To abin da tsarin mulkin Najeriya ya bayar dai shine 'yan majalisa ne kaɗai ake iya wa kiranye, kamar na jiha da na tarayya. Shi kuma abin da aka bayar shine cewa idan mutanen mazaɓarsu ba su gamsu da wakilcin da ɗan majalisa yake musu ba, to za su mataki na su mushi kiranye.
To waɗanne matakai ne za a bi kafin a yi musu kiranyen?
Matakin ana bin shi ne hawa uku. Da farko dai 'yan mazaɓarsa sai fiye da aƙalla kada su kashe kashi 50 na wa'anda suka yi rijista a mazaɓarsa su sa hannu a rubuce su ce su ba su amince da wakilcinsa ba. To wannan ɗabar da suka sa, to shi za a kai wa hukumar zaɓe. Ita za ta sanar da ɗan da ake wa, sannan ta sa rana da za a tabbatar wannan sa hannu ba na bogi ba ne. To idan hukumar zaɓe ta zo ta tabbatar da wannan sa hannu ɗin, to kuma tana da iko kuma dole ne cikin kwanaki 90, wato watanni 3 kenan, sai ta sa ranar sanda za a zo a ji ƙuri'an mutane. A wannan kuma zaɓi za a ba 'yan mazaɓar sun amince a mai kiranye ko a'a. To idan rinjaye suka ce sun amince, to shi kenan ya sauka kenan, sai a sanar da shi an saukar da shi, sai kuma a sa wata rana a ba mutane su sake zaɓar wani wanda zai wakilce su.
Waɗanne abubuwa ne haka ɗan majalisa zai yi da zai sa a yi mishi kiranye?
Rashin gamsuwa da wakilcin shi. Matakil misali jama'a sa ce tunda suka tura shi baya musu abin da suke so na wakili, ko a'a ma tsawon lokaci kamar yanzu inda 'yan majalisar mu kawai suke tafiya gaba gaɗi, ba ruwansu da mazaɓar, ba su san me take ciki ba, kawai sai lokacin zaɓe su zo. To duk wa'annan zai nuna cewa akwai wa'anda ba su gamsu da shi ba.
To kamar akwai wani wa'adi da idan ɗan majalisa ya kai haka ba za a iya mishi kiranye ba?
Ai a kowane lokaci ne da suka ga ba su amince da makilcin nashi ba. Misali a ce yau mun zaɓi ɗan majalisa duk bai fi wata ɗaya ba ko ga bai gamshe mu ba, sai mu iya bin. Ina ganin kawai inda za a ce zai idan shi ne duk bai fi kwana 90 ya sauka ba, to kin ga tun da lokacin da aka bayar na 90 ne a yi wannan, to a nan ne za a samu matsala.
To idan aka yi wa ɗan majalisa kiranye, shin yana da damar ya sake dawowa sake takara a wani zaɓen kuma?
A wannan dai karan ba zai sake yi ba, domin in za a sake zaɓen shi an gama da shi, an ajiye shi a gefe. Abin dai a gaskiya tsarin mulkin ban ga yadda aka ce ko tsawon wani lokaci za a ce an wanke shi ba, amma zai yi wahala idan dai har mutanen guri ne suka cire shi, wahala kuma a ce ya sake dawo sun sake zaɓen shi.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan, malami a tsangayar nazarin siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya. Sai tambayar mu ta gaba a wannan mako kuma ta fito ne daga Umar Ari daga jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, wanda ya ce BBC Hausa, zan so ku bani takaitaccen tarihin masarautar Macina da ke jihar Yoban, Najeriya. To Umar, na miƙa tambayar ka ga sarkin Macina Alhaji Bashir Albishir Bukar, ga kuma amsar da ya bayar.
To alhamdulillah, Macina da daɗaɗɗen Masarauta ne wanda ya yi zamani tun ƙarni na farko na Kanem Borno Empire. Wannan masarauta dai tana da kusan shekara fiye da 300,000 kamar yadda tarihi ya nuna, yana cikin daɗaɗɗun masarautu a Najeriya, ba a Najeriya kaɗai ba, har Afirka. Kuma tana da asali da haɗiya da kuma dangantaka da sarautar birnin Gazargamu a lokacin da birnin Gazargamu take headquarter don Kanem Borno Empire a ƙarƙashin Sefawa Dynasty. Kuma wanda ya kafa daular Macina shine ake kiran shi Mai Aliyu Bolo, ɗan gidan Bolo Kandira. Daga kan shi zuwa kaina ni da nake magana yanzu, ni ne babu na sarakuna an samu ɗaya ɗaya har 77, wanda a cikin 77 guda ɗaya ne wanda yake ba soso ɗin Mai Aliyu Bolo ba. Shi ma akwai Mai Abdu da Magaramgu, shine wanda ya zo ya yi rikon kwarya kamar na shekara 6 a nan Macina, amma shi ma bai shiga ya yi sarauta a wannan fadan ba, cikin fadan ba, a wajen fada yake zama kamar wakilci, kuma Allah ya maido da sarkin da yake kai wanda aka cire.
Na'am, to kamar waɗanne yankuna ne haka ke ƙarƙashin masarautar Macina?
To a farko dai kafin zuwan Nasaru, Macina tana kai akwai wata gari da ake kiranta Ta Kai a nan jamhuriyar Nijar, wajen kilomita 60 da wani abu daga garin Macina. Sannan kuma daga arewa sai da kai akwai Dutsen Magamu wanda yana nan kusan kilomita 27 zuwa 8 daga Macina daga arewa. Kuma Macina tana da gunduman hakimai guda biyar, wato gundumomin Macina, Gogo, Dole, Balimaram da Damai. Kuma muna da gundumomin lawanai guda 16. Kowane hakimi akalla muna da uku, kuma ita ce headquarter ɗin karamar hukumar Macina.
To kamar menene za a ce an san mutanen Macina da shi?
To Macina dai an santa da hawan daushe, wato daba. Duk inda aka yi daba, inda har Macina ta je, to za a gani Macina ta yi fishe a dukkan al'adu, musamman na hawan doki. Tun daga karnin da muna ƙarƙashin Borno ko kuma arewa ta gabas har zuwa arewa har zuwa jamhuriyar Nijar, duk inda dai aka yi hawan daban dai har dawakan Macina sun tafi ko sarkin Macina ya halarci daban, to ba ma tantama Macina za ta yi fushe. Sannan na biyu, akwai tarihi ko dangantaka tsakanin masarautar Macina, musamman fadar Macina, da macizai, da kuma akwai dutsen da ake cewa Dutse Mai Amarya. Waɗannan wurare ne masu tarihi waɗanda kuma ta sa suna Macina ta yi fushe sosai a kansu.
Na'am, to kamar idan muka yi maganar alaƙar masarautar da macizai, ko za ka iya mana ƙarin bayani kamar menene ke tsakanin mutanen Macina da macizai?
Shi dai a yanda muka samu tarihi a wannan fada, an samu haifuwar tagwaye, bil'adama da kuma maciji. Da yake maciji ba zai iya zama cikin bil'adama ba, shine sai ya shiga cikin dutse, don fada yana dab da dutse. A cikin wannan duwatsun, to macijin nan kamar yadda zuriyan shi wannan bil'adaman suka zo har kanmu, har 'ya'yanmu, har jikokinmu, har tattaɓa kunnenmu, to haka muke kyautata zato shi ma wannan macijin zuriyansa ya zo har kanmu, har kan 'ya'yanmu da sauransu. Bisa ga haka ne, wato ba ma barin a kashe maciji, musamman a kewayen tsohon garin Macina kusa da fada kuma. Domin duk wanda ya kashe maciji kamar ya kashe ɗan mu ko jinin mu. Shi yasa ne kuma abin mamaki, macizan da muka gada da muke ganin su din ba sa yi wa mutum illa. Sai dai in kai ka nemi kai musu illa, to su ma ba za su yarda ba, sai su rama.
To kamar ya alaƙar masarautar Macina take da sauran masarautu haka da ke kusa da ita? Inda kamar a wasu lokutan za a ce a baya an samu ƙila yaƙi tsakanin masarautu.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, Macina dai yaƙin da muka sani da aka dan samu matsala shine wa lokacin da Damagaram ta kawo yaƙin bazata. A lokacin ne aka ɗauki sarkin Macina, kakan baba mu Mai Mele Idrisa, wanda aka riƙe shi shekara 6. Su kuma daga can suka samu matsalan Turawa sun zo suka yi yaki da Nasaru, wanda Damagaram sai suka gani malaman suka ce wannan sarkin da kuka kama, in ba ku sake shi ba kuma za ku rasa sarautan ku. To akan haka suka saki Mai Mele Idrisa ya komo ya ci gaba da sarautansa. Sannan kuma a zamanin yanzu A yanda ni na zauna da sarakuna makwabta na kai ba makwabtawa duk sarakuna na Najeriya da Niger da Kamaru da Chadi, to ina halaka da su kuma muna zaman daɗi su, musamman manyan sarakuna kamar mai alfuma sarkin musulmi, mai alfuma Shehun Borno, sarkin Kano Zazzau suna da sauransu da ya nufe duka.
Alhaji Bashir Albishir Bukar kenan mai Macina ma da ke Yoban Najeriya. Sai kuma tambayar mu ta gaba a wannan mako da ta fito daga Hassan Rabi'u, wanda ya ce a tambayar masa masana halayyar ɗan adam, shin akwai mutane masu ɗabi'ar zurfin ciki wato introvert? To na mika tambayar ka ga Farfesa Muhammad Tasiu Ɗan Sabo, malami a sashen nazarin ilimin zamantakewar ɗan adam da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Idan aka ce introvert, ɗabi'a ne ko a ce mutum ne wanda yake Allah ya halicce shi, wanda yake shi mutum ne wanda yake so ko da yaushe bai son hayaniya, bai son alaƙa cikin mutane, kuma yakan yi abu cikin natsuwa, baya yin garaje wurin huɗan shi, bai son wurin hayaniya, komi zai yi a tsanake ke yi ba tare da gaggawa ba. Shi kuma introvert ɓangare ne na ɗabi'an mutum wanda yake shi ne kama a ce kishiyan extrovert. Shi extrovert mutum ne wanda yake shi yana son hulɗa cikin mutane, yana son magana, yana son aiki da gaggawa. Shi kuma introvert bai cika son hulɗa da mutane da yawa ba, yakan yi hulɗa amma ba tare da mutane da yawa. Mutane ne masu barin abu a cikinsu, kuma yawancin introvert sukan so su yi alaƙa ne a yanayi na mutane wanda ba yawa. Sannan kuma in za su yi tunani sukan ɗauki lokaci kafin su yi tunani, ba sa saurin yanke shawara akan abu, duk da ke ba sa son yawancin hayaniya, amma sukan yi fice a duk harkokin da aka sa su, musamman harkan da yake buƙatar natsuwa.
To kamar tunda masu wannan halayya suna kasancewa kamar shiru-shiru da ɓoye abubuwa da rashin son shiga jama'a, shin hakan yana da illa a gare su?
Tunda mutane ne masu barin abu a cikinsu, farin ciki ko damuwa. To ɗaya daga cikin matsalolin introverts ɗin suna da wannan psychological problem na ɓoye damuwa. Kuma kin san ɗaya daga cikin maganin damuwa shine in abu ya dame ka, ka fitar da abin da yake damunka, shi ma magani ne. To su da yake suna su they are reserved, ba ko da suke so ba kuma da kowa suke iya bayyana damuwansu ba. To za ki ga suna ɗan samun damuwa, sannan sukan zama they are prone to have problem na psychological problem kamar abin da ya shafi mental disorder na depression Ne yawa, saboda in suna cikin damuwa to shine babban illan wannan personality.
Matsalar ƙwaƙwalwa kenan. Kamar mai tambayar na cewa wai yakan ji wasu na cewa talauci ne yake kawo hakan a ga mutum irin shiru-shiru haka bai cika son magana. Shin ya kake kallon wannan magana na shi?
A gaskiya ba haka ba ne gaskiya. Talauci bai sa mutum ya zama shiru, in dai shirin na ɗabi'a ne kamar na introvert, to wannan bai iya ba a alakanta shi da talauci. Amma kuma akwai yanayi, ko da ma extrovert ne, akwai yanayin da kan sa mutum ya yi shiru ko ya samu kansa cikin frustration ko wani tsananin damuwa, ko da mai surutu ne, za ki ga wani lokaci dole ya ɗan kama kanshi.
To kamar idan mutum na tare da wani da ke da irin wannan ɗabi'a na yin shiru-shiru da ɓoye abubuwa, shin kamar ta yaya zai taimaka mishi wajen ganin yana fitar da abubuwan da ke damun shi haka domin rage mishi matsalolin da ka ambata a farko?
Shi yasa yake da kyau mutane su samu ilimin ɗabi'an ɗan adam, yana da muhimmanci. Saboda hakan yana iya sa ka san cewa mutane ba ɗaya suke ba. Wani ba miskilanci ba ne yake sa shi shiru. To saboda haka in ka san ɗabi'an mutum, ka san yanayin lokacin da bai son magana, za ka ƙoƙari ka jawo shi a hankali, ka fahimci ne in yana cikin matsala ka taimaka mishi.
Farfesa Muhammad Tasiu Ɗansaba kenan, malami a sashen nazarin ilimin zamantakewa da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo a jihar Sokoton Najeriya.